Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Shiri ne da yake tattaunawa da ƙwararru a fannin yaɗa labarai waɗanda sukan ba da gudunmuwarsu ka'in da na'in a daidai wannan lokaci. Tare da ni akwai Sani Iblis Saleh wanda za mu gabatar da wannan shirin, kuma idan baƙonmu na biyu ya zo zai iya shigowa wannan majalisa domin shi ma ya ba da gudunmuwarsa. Amma kafin zuwansu za mu ci gaba da wannan shiri kamar yadda muka tsara, kamar yadda tsarin gidan talabijin ɗin yake. Jama'a, yau muna da maulu'i guda biyu, kuma maulu'in na farko shine batun 'yan sanda. In ka yi maganan 'yan sanda ana maganan tsaro ne. In an yi maganan tsaro ana maganan kula da dukiyoyi da rayukan al'umma. To a bisa wannan dalili ne ya sanya muka ce ya kamata mu tattauna akan ƙudurin nan na gwamnatin tarayya da take son a ɗauki ko kuma ta ba da umarnin a ɗauki sabbin jami'an tsaro, musamman ma dai 'yan sanda, waɗanda yake an san cewa su ne ake cewa abokin kowa, saboda ba don komai ba saboda muhimmancin ayyukansu. Don haka kuma ƙasar nan tana buƙatar ganin an sami ƙarin ma'aikata, musamman 'yan sandan wanda za su gudanar da aikin tsaron lafiya da dukiyan al'umma. Sai dai kuma kash, gwamnatin da ta gabata ta yi alkawarin za ta riƙa ɗauka, za a iya ɗaukan 'yan sanda ko sabbin kuratan 'yan sanda da kuma manyansu da matsakaitansu da ƙananansu aƙalla 10,000 a kowace shekara. Amma muna jin cewa wannan alkawari gwamnatin da ta gabata ba ta iya cika wannan alkawarin ba, domin babu shakka an sami matsala sosai wajen gudanar da wannan aiki ko kuma wannan ƙuduri da aka yi niyya a wannan gwamnati na gabata. To sai kwatsam a wannan gwamnatin muka ga cewa kwanan nan babban sufeto janar na 'yan sandan ƙasar nan ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a ɗauki sabbin kuratan ma'aikata. Kuma da ba da wannan sanarwa a ƙasar nan, abin mamaki, wajen 'yan sanda sama da 500,000 suka rubuta neman a ɗauke su aiki. Daga cikin wannan adadi an tantance, an zubar da na zubarwa a matsayin kan takardunsu kawai. Yanzu ana da kusan 300,000 da ɗoriya waɗanda aka amince a za su fuskanci matakan da aka tsara na ɗaukan sabbin ma'aikata. To akan wannan muke so mu tattauna da kuma wasu abubuwa da suka shafi aikin 'yan sandan a cikin ƙasar nan baki ɗaya. Don haka da farko zan so shi abokin tattaunawa a cikin wannan majalisa, wato Sani Idris Saleh, ya yi mana bayanin ya ji wannan ma ba da umarnin, ya yake ganin ma shi kanshi umarnin da aka bara a ɗauki sabbin ma'aikatan.
To, shi ba shakka wannan umarni da shugaba Bola Tinubu ya bayar shi irinsa ne wanda shugaba Muhammadu Buhari ya bayar da hawa mulkinsa. Domin mu ɗan koma baya waiwaye adon tafiya. Zuwa lokacin da shugaba Buhari ya hau mulkin ƙasar nan a 1915, 'yan sandan ƙasar nan ba su fi 350,000 ba, da manyan da kuratan gaba ɗaya a ƙasar nan, wanda ko a wancan lokacin bai kai rabin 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 abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanka na cewa aƙalla a samu mutum 200 da ɗan sanda ɗaya ba. Kaga in ka duba muna da mutum a yanzu ana ƙiyasin mutum miliyan 250 ne a Najeriya.
Yawan jama'a.
Yawan jama'a. Kaga kenan in kowane mutum 200 za samu ɗan sanda ɗaya. Kaga ai 'yan sanda wanda ake da su tun shekara ta 2015, wasu sun mutu, wasu sun bar aiki, wasu sun yi ritaya. Kaga kenan watakila inda za a tantance a yanzu Ba su kai hakan yawa ba.
ba su kai hakan ba.
Amma ba ni da asalin ta hakikanin yawan 'yan sandan da muke da su a Najeriya. Amma dai in an yi nazari akan ainihin miƙidarin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa da abin da yake ƙasa, za mu ga cewa lallai 'yan sandan sun yi kaɗan. To, ba wai kasa cika alkawarin gwamnatin baya ta yi ba.
To, me ya faru?
Eh, Yanayin da ake bi ne, akwai wani tsari da shi shugaba Buhari ya bi kafin shi ma haka ake yi, yanzu shi ma Tinubu haka ya yi, cewa akwai ofishi na Inspector General na 'yan sandan Najeriya wanda shine oga kwata-kwatansu. To akwai kuma hukuma ta Police Service Commission, wato hukumar jin daɗin ma'aikatan police ta ƙasa. Wannan hukuma da ofishin Inspector General su ne ake samun takaddama tsakaninsu. A shekaru 8 ɗin da shugaba Buhari ya yi, an yi yunƙurin ɗaukan tun na farko da aka ɗauki mutum 10,000, sai shi shugaban hukumar 'yan sanda, hukumar 'yan sanda ya je kotu, kotu ta hana
a ɗauki
'yan sandan. Kaga a nan da shi shugaba Buhari ne zai tsawatar, to sai shiru. Shi kullum a halinsa sai ce in abu ya je kotu a bar kotu ta.
To me yasa ma bari aka je kotun tun farko? Tunda ai ba wai da ana so mu abin ne ba aka fama ta
Ana nan ana ta fafatawa tun na farkon nan bai yiwu ba har ya bar mulki. Sai kusan ƙarshen mulkinsa ne aka juya don shari'a har sai da ta kai kotun koli, inda kotun koli ta raba gardama cewa ɗaukan 'yan sanda kurata da ƙanana da wasu hafsoshi kamar irin cadet wanda sun yi karatun digiri na farko ake ɗaukansu. Ofishin Inspector General na 'yan sanda shine ke da haƙƙin wannan. Ita hukumar kula da jin daɗin 'yan sanda, haƙƙinta ita kuma bayan an ɗauki mutum ya zama daga SP, superintendent na police, to kulawa da jin daɗin rayuwarsa da ladabtar da shi da ƙara masa girma da sauran abubuwan da suka shafi ci gabansa da rashin ci gabansa aiki, to wannan shine a hannun ita Police Service Commission. To inda ake samun kuskure wanda tun shi Buhari ya gada shine akan yi kuskure sai a naɗa tsohon Inspector General ya zama shine shugaban wannan kwamiti ko hukuma. To duk Inspector General ɗin da ka naɗa shi, to shikenan shi kuma sai ya zo ya ga cewa a to yanzu ya dawo mulki, duk wanda za ike ci a lokacin yana baya da shi ne. Saboda haka in ya gan shi sai dai sara masa. To don haka zai buƙaci kawai ya masa biyayya. Kuma wannan da yawa in an zo ba a samun biyayya, musamman dangane da ɗaukan ma'aikatan 'yan sanda. To yanzu da ike an sami umarnin kotu, kotu ta riga ta yanke, watakila wannan umarnin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar, watakila yanzu zai yiwu kenan a ɗauki su sababbin 'yan sandan. To don haka a lokacin da aka sami yamutsi a ita hukumar, wacce har ta jawo saukan shi shugaban hukumar na baya-baya, har sai wata alkali ce riƙe mukamin. To ya sa waɗansu masu hankali a Najeriya suka ga cewa ya kamata a daina naɗa tsohon Inspector General ya zama shugaban wannan hukuma ta jin daɗin 'yan sanda, saboda tunda dai ya riga ya yi aiki har ya kai Inspector General, yanzu mai ya manta a wannan ofis ɗin, dole sai ya dawo ya kammala shi. Kawai a mai da shi ko a ba wasu tsohon joji ko a nemi wani masanin harkar tsaro a jami'o'i a zo a ba su shugabancin nan, sai su zo su yi abin a ilmance, ba a zo mutum ya dinga gani ato damar da da ya yi wasu abubuwan da bai yi ba yanzu zai dawo ya kammala su.
To ko shine kake ganin a tsarin soja yanzu da kafin a naɗa Ribadu wasu ke ganin cewa soja ya kamata a naɗa, amma aka yi kunnen dance aka je aka naɗa shi, duk da yake shi ɗan sanda ne ba soja ba.
Ha, ai
A matsayin tsaro ina ganin kamar ba shi ko ne na farko ba.
A'a.
Wanda
Shi ne na farko wanda yake da Background na soja, ba soja ba, wanda aka naɗa shi mai bawa shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro. To wanda suke da wancan ra'ayin sai soja, to ba su ma san batun tsaro ba. Ai shi batun tsaro ya fi yaƙi kawai.
Haka ne.
Shi soja abin da ya iya yaƙi.
Ya kashe kawai.
Eh, abin da ya iya kenan. Shi kuwa ɗan sanda dama a dokar ƙasa shi ne wanda aka ɗora masa alhakin Tsaron lafiya da dukiya na cikin gida.
alhakin tsaron lafiya. Haka ne.
Shi soja haƙƙin da yake wuyansa a tsarin mulki shine kare lafiya da dukiya idan an kawo Najeriya hari daga waje. Duk da cewa a shekaru kaman 40 zuwa baya da aka fara samun rigingimun ƙabilanci da rikicin addini da rikicin siyasa, yakan fi ƙarfin 'yan sanda.
Dole sai sojojin
Dole sai an kawo sojoji su kwantar da Tarzoma, a kafa dokar ta ɓaci kafin kowa ya gano inda kuransa yake.
tarzoma. Ko rikicin Haka ne.
To amma a tsarin mulki ba inda aka ce dole sai wanda ya yi soja shine zai zama mai bawa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro.
To ita dokar hukumar kula da jin daɗin 'yan sanda, ita ba ta da wannan, mene dokan ya faɗa?
'Yan sanda. Ita dokar, kamar yadda na faɗa a baya, su sai an riga an ɗauki ɗan sanda tukunna ya kai mukami na ofisa, ya kai zama hafsa daga SP, Superintendent of Police. To kulawa da ci gabansa da ladabtar da shi da ɗaukan shi daga nan zuwa can a kai shi wurin aiki shine abin da yake haƙƙi na hukumar jin daɗin 'yan sanda ta ƙasa, Police Service Commission.
Haka ne.
Aikin a dunkule abin da yake wuyanta kenan.
Ya, haka.
Amma ita ba ta da hurumi na ɗaukan ɗan sanda, musamman kurtu. Wannan haƙƙi ne na ofishin shi Inspector General na 'yan sanda.
Hukumar.
Shi ne yake da wannan alhakin. To yanzu muna fata shi tsohon Inspector General na 'yan sanda Solomon Arase, wanda shi ne yake shugaban wannan hukumar yanzu, da ike shi ma lauya ne, ya kamata a ce shi ya fi kowa sanin doka. Don haka ba zai yi irin abin da aka yi a baya ba.
Amma duk da haka na ga wata sanarwa da ofishinsa mai bayi shawara akan harkokin kakakin hukumar ne ya fitar da wata sanarwa a madadin shugaban hukumar. Shine yake ba wannan bayani na yawan 'yan sandan da suka nemi ɗaukan aiki da aka tantance a takarda tukuna kafin a kira su.
wanda suka nemi ɗaukan aiki Su asali waɗanda suka nemi a ɗauke su, su 554,000. To amma ka san akwai mataki-mataki da ake bi na tantancewa.
Kwarai.
To an zubar yanzu ba su fi dai 300,000 da wani ɗan kaɗan ba, waɗanda su ne yanzu za a musu gwaje-gwaje da na Na lafiya da na ƙarfi da sauransu, a ɗauke su aiki.
Lafiyansu. Haka ne.
To akwai matsala da ake samu.
Har yanzu kenan?
Eh, akwai matsala.
Har yanzu, amma irin ta da ko wata sabuwa?
Wato bayan waɗancan manyan matsalolin, akwai matsalar wa ka sani a Najeriya. Akwai matasa majiya ƙarfi waɗanda su suna buƙatan su yi aikin ɗan sandan don aikin ɗan sanda. Amma mafi yawan irin wa'annan za ka ga ba su da ubangida da zai kama ƙafa. Kuma kai ma ka sani yadda ake ɗaukan aiki a Najeriya yanzu, in an zo sai an je tukunna shi shugaban kwamiti na harkokin 'yan sanda a majalisar dokoki, a majalisar wakilai ta tarayya da na majalisar dattijai, sai an ba su kasansu. Kowane ɗan majalisa sai an bashi, kowane sanata shi ma sai an bashi, kowane minista sai an bashi. To haka ake yi na gata na alfarma. Ba laifi inda kana da mukami a gwamnati, ba laifi don ka nuna amfaninka ka samu wata alfarma, wannan ba laifi ba ne. Amma ya kamata a ce a tsari na in za a ɗauki aiki na ɗan sanda ko za a ɗauki ɗalibai a makaranta, misali jarrabawa za a yi, to akwai wasu falsafofi guda biyu.
To, na farko.
Na farko akwai equality of opportunities.
Wanda duk mai akwai wani malami na falsafa mai suna R.S. Peters wanda ya rubuta shi a cikin Morality and Education, ya ce equality of opportunity shine a ba wa kowa dama daidai wa daida. Misali, in jarrabawa za a yi ta ilimi, sai a ba kowa jarrabawa ɗaya ya ɗauka. To idan ka ɗauka ka ce to jarrabawan nan kaɗai duk wanda ya ci makin ci, misali maki 50, shi kawai za a ɗauka, to baka yi adalci ba. To sai a zo ɗaya falsafa, ita ce equality of consideration, wato kowa kuma a duba shi gwargwadon matsayinsa. Yanzu misali, idan jarrabawa ka bayar, kaga da wanda ya fito daga LEA Primary School ta ƙauyen Abuja, da wanda ya fito daga makarantar kuɗi a Abuja, da wanda ya fito a wata makaranta da take Garki.
Tsakiyar Abuja.
A tsakiyar Abuja, kaga ko da LEA ne, ai ilimin su ba zai zama ɗaya ba.
Zai wahala.
To don haka sai a zo a ce to a matsayin equality of consideration ɗin nan, to kowa sai a duba a ce to shikenan, kashi 50% za mu ɗauke su bisa cancanta. Sauran kuma sai a zo a ce to don equality of consideration kowa za a duba matsayinsa. To sai a duba a ce to 'yan makarantun ƙauye su kuma za a ba su kashi 10. Yan a duba a cikin jihohin Najeriya, wani jihohi ne ba su da mutane da yawa a cikin aikin 'yan sanda a halin yanzu? To su kuma sai a ce za a ƙarfafa musu gwiwa, su kuma sai a ba su wani kashi na musamman. Da haka da haka sai a zo a ɗauka. To sai ka ga kowa ya samu fili, kowa ya samu fili. Amma in dai kawai za a zo a bari ne sai wanda ya san wani, sai na alfarma, To wani ba zai taɓa samu ba.
wani bai taɓa samu ba. Ko da ya cancanta.
Ko da ya cancanta.
Wanda kuma yana ɗaya daga cikin matsalolin da ya sanya wannan gidan talabijin na PMB suka yanke shawaran ɗaukan matakai domin faɗakarwa da fargar da ita hukumomin da abin ya shafa, musamman ma masu riƙe da madafin iko, domin tabbatar da ganin cewar an yi adalci wajen ɗaukan waɗannan sabbin ma'aikata na 'yan sanda da ake so a yi. Wannan shine manufar wannan shiri, musamman ma a wannan rana da muke tattaunawa akan ɗaukan sabbin ma'aikata, musamman ma na 'yan sanda, domin kare lafiya da dukiyoyin al'umma, kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Wannan shine manufar wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida a wannan rana a wannan gidan talabijin na PMB. Masu mu, muna da ci gaba da gabatar da wannan shiri, kuma a wannan shirin ma muna ci gaba ne da tattaunawa akan wannan maulu'i na ɗaukan sabbin ma'aikata. Akwai matsala da take damun 'yan sanda, shine ma'ala na ɗa'a a cikin aikin, abinda Bature ke ce ma discipline. Yawanci za ga cewa yadda ake ɗaukan ma'aikata a da, wanda ke har sai mai unguwanku wanda ya san halinka, ya san ɗabi'arka, ya san yadda kike gudanar da ayyukanka, ya sa hannu kafin a ɗauke ka 'yan sanda, aikin ɗan sanda a ƙasar nan. Shi yasa aka samu jajirtattu wajen gudanar da aikin a wancan lokaci, wanda suka riƙa sadaukar da rayukansu domin wannan aiki. Kana ganin ya za a iya waiwaye cikin ayyukan nan domin a tabbatar cewa waɗanda aka ɗauka ba a ɗauki bara gurbi ba, wato ba a ɗauki waɗanda kuma za su zo a ce gwamma jiya da yau ba?
Ai har yanzu wannan dokokin ko ƙa'idoji suna nan.
Eh, a'a, na ce to ai ba a amfani da su.
A tsaya ka ji.
To.
A duk wanda ka gan shi a cikin wurin, na ɗaya akwai yawan maganar shekarun sa na haihuwa.
Akwai.
Akwai ƙayyadewan da ake yi, kuma sai ka zo an gwada.
Haka ne.
Na biyu, akwai shaida ta hali da ake so, kuma an raba abun, ko mai anguwarku, ko wani malamin addini, fasto ko limami na masallaci, ko wani basarakin gargajiya, ko wani ma'aikacin gwamnati wanda bai kasa mataki na 15 a matsayi ba, kamar assistant director kenan, ko a jiha ko a tarayya, sai an samu ɗayan cikinsu ko biyu sun sa maka hannu a matsayin masu ba da shaida akan halinka kafin a cikin tsarin da ake bi a ɗauka. Har yanzu wannan ƙa'idojin suna nan.
Sai dai ba amfani da su ne?
To, a inda zai zama kamar yadda na faɗa a baya, a ɗauki a yanke a ce kashi 50% kawai cancanta za a bi. Sannan Sauran kashin kuma a duba wannan gata-gatan da za a yi ma na duba matsayi da sauran
Na 'yan majalisu da ofishin accountant general da Ofishin auditor general da character commission.
da sauran duka dai. duk yadda to Da za a yi haka, to sai kaga an cunkuso, an ɗauki cancanta, an kuma mara da to ana haka wanda yake shi bara gurbin ne hanya zai faɗi.
Haka ne.
To
To ka dawo kan maganan da na yi na ganin maganar rashin da'a domin tabbatar da ganin cewar ba a yi zaɓen tumun dare ba.
Shi maganan ɗa'a, ai in dai mutumin da aka ɗauke shi a aikin ɗan sanda ne, in kurtu ne aka ɗauke shi, akwai training da ake masa. Za a kai shi police academy. In ya je za a ba shi wannan horon. Horon baya gaza daga wata 9 zuwa wata 12. To wannan ana ɗaukan su kuma rukuni-rukuni ne. Akwai waɗanda ake ɗaukan su, kasan hukumar 'yan sanda tana da sashe-sashe. Akwai waɗanda ake ɗaukan su masu kula da dawaki, akwai masu kula da karnuka, akwai har kafintoci, akwai department ɗin da ake ɗaukan su. Sannan akwai direbobi, akwai masu aikin duk wasu Ana ɗaukan su, har Teloli ana ɗauka.
Masu aikin hannu ne. teloli da sauransu.
To irin wayannan akan ɗauki ko mai ilimin firamare ma wanda yake da ko wata shaida ko wata ƙwarewa ta wata sana'ar da ake so a bashi aiki, za a iya ɗaukansa. To mafi ƙaranci kuma ana ɗaukan mai ilimin sakandare ne. To irin wayannan su ne in sun zo su ne suke kurata, su ne za su shiga aikin, su ne masu gadi, su ne masu tsayawa a hanya, su ne masu ba da hannu, su ne masu dai ayyuka daban-daban wanda za ka gansu na shan wuya. To waɗanda kuma ake ɗaukan su bayan sun yi ilimin sakandare su ne irin wanda ake ɗauka yanzu, wanda mutum kusan sama da 500 suka nema. To su wa'annan ana ba su horo ne, za su fito da matsayi na ƙananan hafsoshi. To waɗanda kuma suka gama karatun digiri, su kuma ana kai su police academy ne, su ne ake kiransu cadet, suna fitowa inspectoci, da mukamin inspector suke fitowa in an ɗauke su. To duk hore-horen da ake ba su kowanne daban ne. Akwai ɓangare na nazari na halayyar ɗan adam da halayyar masu laifi da kuma yadda ake gano laifi da sauransu, duk ana karantar da su, da yadda ake tambaya a binciko a gano masu laifi. To wayannan duka yana cikin horon da ake ba 'yan sanda. Kuma ka tabbatar cewa su 'yan sandan Najeriya, wato horon da suke samu da yadda suka san aikin 'yan sanda, sun ɗaga tuta a duniya. Domin duk inda aka tura su aiki na Majalisar Ɗinkin Duniya, tun daga zamanin Congo a 1960 da zuwa inda duk aka tura su aikin Majalisar Ɗinkin Duniya, 'yan sandan Najeriya sun cire tuta cewa su sun iya aikin ɗan sanda.
Kwarai kuwa.
Saboda haka
To me ya faru ke in an dawo gida kuma?
To in an dawo gida, kwamacala da take gida ne, ai kowane irin al'umma irin halinta ne Allah yake bata irin shugabannin da suka dace da ita. Idan mutane suka zama masu gaskiya, ka san shi ɗan Najeriya alal haƙiƙa kamar Yahudu yake. Shi Yahudu kullum in wani ya laifi zai ce a hukunta shi.
In shi ya laifin
In shi ya laifi a ce a shi shafaffe ne. To shi idan ka ji ɗan Najeriya yana cewa a masa adalci, ba adalci a shari'ance yake nufi ba. Yana nufin in ya laifi a sake shi ya tafi.
Ya samu sauƙi.
Shi ne adalci a wurin shi. Amma a shari'a A hukunta shi da gwargwadon laifinsa shi ne adalci.
a hukunta shi. Haka ne.
To kaga wannan halin da 'yan Najeriya suke ciki, shi yasa in an yi laifi sai a ta bin hanyoyin da za a bi a hana doka ta yi aikinta. Da kuma a misali irin laifuffuka da ake aikatawa na sace-sace, na fyaɗe, na a cikin irin laifuffukan da suke wanzuwa a cikin al'umma, za ka ga cewa idan aka kama ɗa da laifi, sai ka ga ubansa sai je sayar da gona.
Ya je fito da ɗan.
Ya je fito da ɗan.
Saboda san ɗan.
Saboda san ɗan.
Ashe ba yadda da ake cewa ka ƙi ɗanka duniya ta so shi, ka so shi duniya ta ƙi shi.
To yanzu su mutanen yanzu suna kiwo ne irin na agwagwa.
Oh, ya kiwo ne irin na agwagwa?
Kaga ita agwagwa ɗin take sawa a gaba 'ya'yanta, ta sa su a gaba ta bi su. In sun kai ta wuta ma ta shiga, ta shiga ita ta bi su.
Eh, saboda ba su da hankalin da za su kai ta, suna iya jefa ta ruwan ko kuma ma wutan.
Yawwa. To abinda ko ake so a wajen iyaye su yi kiwo irin na kaza. Kaza ake cewa tana taka ɗanta ba don tana ƙinsa ba, don ta ceci rayuwarsa, don ta dawo da shi kan hanya kai shiga hallaka. To mu yanzu ya zama sai dai mu ci kaza amma ba mu ɗauki ayar da take cikin rayuwar kaza ba.
To akwai tambaya ta ƙarshe kafin a gurguje da na ga ana ɗaga mana hannu, lokaci ya kawo jiki. Har yanzu dai masu kallon mu za su so su san cewa ka yi bayanin da yawa da ya sa ya kawo ma rashin da'a, ba wai dan ba a horar da 'yan sandan ba. To kuma ka yi bayani na irin sadaukar da rayukansu da suke wajen gudanar da aiki, ba ma a cikin gida Najeriya ba har ƙasashen waje. To me za ka iya faɗa mana a taƙaice cikin minti guda, wani mataki kake ganin za a ɗauka domin tabbatar da kyautata jin daɗin 'yan sanda ta yadda ko da sun rasa rayukansu a wajen aiki, ba za a bar iyalansu suna gasa masara, suna sai da fiye wata, suna sai da rake a kan titi ba? Ya kake ganin za a taimaka wajen tabbatar da inganta rayuwarsu tun ma suna rayan kuma har bayan sun rasa rayukansu?
A nan duk wanda ya san tsarin aikin 'yan sanda a Najeriya ya san akwai har inshora suna da shi na kulawa da rayuwar wanda ji hatsari.
Ko kwanakin ba ma na ga an ba wasu.
Ana bayarwa. To nakan rasa yadda waɗansu sukan ko kasa cika ƙa'idoji suke yi, ko ta ina ne ake samun gibi, kuma ba mamaki ba za a iya rasa wasu bara gurbi ba a cikin irin wannan ofisoshin da aka sa dinga kulawa da irin wannan al'amarin.
Fansho na 'yan sanda kenan?
Eh, akwai waɗanda su an sa su ba sa yin aikin gaskiya. Da haka dole ne irin wannan sassan da suke wannan aikin to a sa ido sosai a kan shi. Kafin mu ƙare zan baka wani labari. Ni ina cikin masu goyon bayan cewa ɗan sanda abokin kowa. Har da ɓarawo.
Ba abokin kura ba.
Abokin kowa har da ɓarawo. Domin ni a ido na taɓa shaida wani ɓarawo ya yi sata. Sai aka biyo shi, ka san a inda ake a Najeriya an ce ɓarawo
ya sai duka kawai, ba ma za a tabbai ma me ya sata ba.
Wani har lahira za a iya kai shi.
Kwarai kuwa.
Musamman a jihohin kudu.
Haka ne.
To shi wannan ɗan sanda a ɓarawo da ya sata da kansa ya gudu, ya shato da gudu ya kai kanshi Ofishin 'yan sanda.
ofishin 'yan sanda.
Ce ku kama ni, ku kama ni da Allah. Me ya faru? Ya ce a dan na ɗan yi sata kuma sai a kashe ni.
Allahu akbar.
Kaga kenan a gas da gaske ɗan sanda abokin kowa ne.
Kwarai kuwa.
Saboda haka jama'a su dinga ba wa 'yan sanda haɗin kai.
Uzuri.
'Yan sanda ba mala'iku bane.
Haka ne.
'Yan sanda ba mala'iku bane na Allah.
Kuma karɓar na goro da ake akan hanya shi kuma ya
To wannan ai yana ɗaya daga cikin miyagun ayyukan da waɗansu bara gurbin da suke cin mutuncin uniform ɗin suke yi. Wanda kullum a hanya in naga ɗan sanda yana karɓan wannan, wallahi tallahi sai na ji kamar in fita in zane shi da bulala. Saboda ya ci mutuncin uniform ɗin, ya ci mutuncin aikin, kuma ya ɓata ma sunan ɗan sanda a idan al'umma.
To, masu kallon mu a gidan talabijin na PMB talabijin da ke nan babban birnin tayar Abuja, ina ga cewa mun ɗan tattauna abubuwan da ya kamata mu tattauna akan wannan maudu'i na ɗaukan 'yan sanda aiki. Insha Allahu wannan aiki za mu sa ido mu gani lokacin da aka fara ɗaukan 'yan sandan da waɗanda aka ɗaukan, za mu dawo da wannan maudu'i domin ƙara tattauna mu ga kila akwai abin da za mu faɗa wa masu kallon mu a wannan shiri. Don haka daga nan gidan talabijin na PMB muke cewa bari mu ɗan je hutun lokaci mu ɗan shakata. Jama'a masu kallon mu, An ce a sha ruwa a koma wasa, amma mu za mu koma aiki ne. Dama akan aikin aka san mu, musamman ma a wannan gidan talabijin na PNB da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ma masu sauraro kuma da masu kallon mu a cewa mun dawo kashi na biyu, kuma za mu ci gaba da tattaunawa akan maulu'inmu na biyu, wanda ke shine batun nan na ƙananan bankuna za mu kira su, ko cibiyoyin kuɗi za mu kira su, ko kuma microfinance a turance za mu kira su, ko kuma irin internet banking, wato masu banki ta hanyar yanar gizo, masu harkokin irin waɗannan kamfanoni suna nan da yawa a ƙasar nan yanzu, da na gaskiya da na bogi, wanda kuma idan mutum yana so ya tantance wanda ma na gaskiyan zai iya tantancewa ta hanyar shiga yanar gizo domin tambayar ita manhaja na babban bankin Najeriya, za su iya fitar mishi da waɗanda aka amince da su. To akan haka ne waɗannan ƙananan bankuna, zan iya cewa, ko ƙananan cibiyoyin kuɗi da suke ba da rance suka sha gaban bankunan da aka san su da su, har bankunan ma sun fara kishi da su, saboda yanzu su suna ba da rance barkatai ba tare da wasu ƙa'idoji na dokoki ba. Shi yasa nake so mu ɗan tattauna wannan matsalar da take addabar mutane. Gashi dai bankuna ne masu taimaka ma jama'a, amma yawancin waɗanda suke karɓan irin wannan rance a irin waɗannan bankuna sukan bar baya da ƙura, ma'ana sukan shiga wani hali na oni yasu, sukan shiga wani hali na ƙaƙanikayi, domin gaskiyar magana cewa samun rancen na 'yan kuɗi kalilan suna biyan bukatunsu na yau da kullum. To kuma amma kuma daga baya abin yakan zama musu jangwam, yakan zama to kadangaren bakin tulu, domin kuwa akwai ka'idojin su ma waɗannan ƙananan cibiyoyin kuɗi da suke bi kafin su baka rancen, kuma da ka'idojin da za ka yarjejeniya da su su biya ka su mai da musu rancen da suka baka, wato ka biya bashin da ake binka. To mu a wannan gidan talabijin na PNB za mu karkata ne irin matsalolin da karɓan irin waɗannan basuka yake, domin mu wayar da kan musamman matasa da suke neman kuɗi a ido rufe, da suke neman kuɗi cewa a dare guda. Wani irin mataki kake ganin za a ɗauka ko kuma a hukumance, da kuma su kansu waɗannan irin cibiyoyin kuɗi da su kansu kuma matasa abin da ya shafa, domin a gudu tare a tsira tare?
Wato da farko dai tukunna, a waɗannan cibiyoyi na ba da bashi wanda suke ajiye ƙa'idojin da duniya ta sani na ba da rance. Kaga a ƙa'ida na bankuna dole sai ka kawo wani abin ajiya.
Abin da ake cewa collateral a turanci.
Ko Collateral, wanda shine kamar jinginan abin da in baka iya biya ba za a iya kama shi.
Haka ne.
To sannan kuma don a san kai wane ne, wannan lamba ta BVN da aka fito da ita sai ka bayar da sauran wasu ƙa'idoji. To su wa'annan sai suka zo suka ce duk wa'annan ƙa'idojin da duniya ta san su wanda ake yin tsantseni da su a ba wa mutum rance, su sun watsar da su. To kaga a nan tun daga nan ma ya kamata mutum ya sha jinin jikin shi, ya san cewa a to yaya za a yi mutum ya baka rance in dai ba kuɗin tsafi ba ne?
Ba tare da ƙa'idoji.
Eh, ba tare da ka bi ka'idan da aka saba bi na ainihin jingina ko wani sharaɗi da kai kawai sai dai ka ba da a baka kuɗi. Kuma ni na lura cewa na ga mutane da yawa don waɗanda suka ci irin wannan bashin wanda nake da alaƙa da su ko a Facebook ko a lambar waya, za su shiga cikin contact ɗinka su dinga aikawa waɗanda kake da contact da su cewa wane ya ci bashin mu, mugun mutum ne, bai da kirki, ya ci mu ya Ya ci bashin mu ya gudu, ba shi da kirki.
Ya gudu.
Kaga wannan ai ya zama abun kunya, ya zama abun ɓata suna. To don haka dole ne mutane su yi taka tsantsan. Akwai wata Ba matasa kaɗai ba.
Su matasan kenan? Eh, ai dama na ce da hukuma da ku kansu bankunan da kuma matasan. To ina ne zaka, wanne zaka fara?
Su kasan su waɗannan cibiyoyin kuɗi ne waɗanda alal haƙiƙa nazari na bai kai ma in gano tukunna da wani rijista A hukumance suke aiki ba.
Babban banki ne ke ba su rajista, Suke ba su dama.
To. In an ba su wannan damar, to mafi yawansu ma za ka ga ba su da ofis inda za ka je in wani abu ya faru ka ce ga ofis ɗinsu.
Eh, ƙwarai. Sai dai a cikin wayan nan ne za ka
Komai za a yi a cikin waya. Kuma ɗaya daga cikin hanyoyin da suke bi, duk wanda yake aiki da waya Android mai shiga yanar gizo, kana shiga yanar gizo za ka ga tallansu ya zo: "Zo ga hanyar kuɗi, ka zo ka karɓi kuɗi cikin sauƙi, ka zo ka karɓi kuɗi cikin sauƙi."
Cikin minti 2.
Cikin minti 2 kawai, ba sai ka cika wata ka'ida ba. Wannan ma ai in ka ji haka, kai ma mai hankali ya kamata ka ce, kai, wani kuɗi ne ne ba kuɗin tsafi ba za a ce ba sai an bi ka'ida ba.
To ai ka san matasa su kuma yadda suke.
Za a karɓe Ina gaya maka ba matasa ba. Yanzu yadda 'yan Najeriya suke son kuɗi, suke son kuɗi.
Har da dattijan.
Har da dattijai, yadda magana kuɗi take abun so a Najeriya ya wuce duk inda kake zato, saboda an shiga takura kuma, amma mutane sun sake hanyoyin da aka saba na taimakon kai da kai. Babu wani gari a Najeriya da ba a adashi.
Akwai? Babu.
Duk garin Najeriya, local jihohi 36 da birnin tarayya Abuja da yankunan ƙananan hukumomi 774, kusan babu ƙauyen da ba a adashi. Ni na fi so su rungumi hanyar adashi, a yi mai gajeren zango, sa kuɗi kaɗan, a dinga zagayawa. Na taɓa yin irin wannan shawarar lokacin ina general manager a wata tashar NTA. Muna da irin ma'aikatan nan na wucin gadi wanda a wancan lokacin 10,000 ake biyan su a shekara, a wata.
Shekarun da na ma kenan.
Eh, to suka zo suka ce sai a ƙara musu kuɗi. Ce to kun ga wannan ɗan 10,000 ma da ƙyar nake.
Domin sai kila sai an samu kwamashi talla.
Eh, sai an samu talla, sai wani lokaci sai a yi wata 2 ma ba a bayar ba, saboda sai kuɗin shigan ya zo. Ce to amma in ba ku shawara mun ku yi adashi mana, ko da 2,000 ne.
Dukan ku.
Dukan ku ku yarda a sa, amma chief accountant shine zai zama uban adashin. In an cire, A ba wani a cikin ku, kan ga 10,000 sa, ga wata 10,000 ta hauro masa.
Za a ba wani. Misali.
Ya tashi da 20,000 kenan. Suka yarda kuwa. To wannan tsarin haka suke ta bi, da cewa shi chief accountant shine uban adashi. Kaga wannan hanya Eh, kai ma wani ya karɓa, za a cire ne a ba wanda cin shi yake, wanda suka yarda suka sassa hannu aka yi.
Kar ma wani ya karɓa ya gudu.
To akwai kuma kafa ƙungiyoyin gama kai, wanda yau idan ka duba yawan kuɗin da mutane suke kashewa a cikin waya a banza da wofi, da adashi mutum yake zubawa, ko irin wannan ƙungiyar gama kai kuka kafa ta neman taki ko ta noma ko ta wani abu, banki ma zai iya baku bashi.
Haka ne.
Za ku iya kuma samun hanyoyi
Akwai ƙungiyoyi da suke ba da irin wannan taimako.
Da suke ba da irin wannan taimako. Wato akwai buƙatar al'umma, ƙungiyoyi na al'umma da masallatai da coci-coci su yi ƙoƙari su shigar cikin tsare-tsaren wayar da kan jama'ansu da suke yi. Wato akwai abin da ake kira financial literacy, wato iya tasarrufin kuɗi. Yanzu in baka misali, mutum ne ya taso daga ƙauyensu ya shigo Abuja, aka ba shi keken napep ɗin hajiya ko taxi, aka ce ga abin da zai dinga balance, sai ya gan shi kullum ya tashi da wata 10,000 a gefe, to amma bai san yadda zai sarrafa ta ba. Ba shi da wannan ilimin tasarrufin kuɗin da ake ce masa financial literacy. Ya za a yi ya tattali, ya za a yi ya sarrafa kuɗi, bai sani ba.
Babu.
To sai ya zo ka gan shi watakila daga nan sai dai je wajen mai Indomie a sa masa kwai 5 a A rusa, a gan shi yana ta ƙiba.
A rushe kenan. Ya shigo birni.
Ya shigo birni. Wani ma an ba ci sa'a ba, irin matan barikin nan ta ɗauki hankalin shi, shikenan kuma.
A sha. An gama.
An gama. Amma da akwai su ƙungiyoyin addinai da ƙungiyoyin al'ummomi da masallatai da coci-coci a cikin irin tsare-tsarensu, da za su wayar da kan jama'arsu akan financial literacy ɗin nan, wato ilimin tasrifin kuɗi, yadda mutum zai dinga ajiya don gobe.
To wallahi tallahi sai ka ga ba za a dinga zuwa wajen irin wa'annan masu ba da bashi na rashin ka'ida kuma da tsabar kuɗin ruwa.
To da ka wannan magana ko shawarar da ka kawo sai ta tuna mana cewa to su ya kila wannan shawarar hukumi masu madafin iko ya kamata su bullo da wannan wayarwan yadda jama'a za su fahimci alfanun waɗannan shawari da kake bayarwa. Me za ka ce da gwamnati akan wannan?
Eh, to ita gwamnati ta riga ta danka abubuwan wannan tasarrufin kuɗi a hannun babban bankin Najeriya.
To ai duk tafiyar ne, ita ma gwamnati ce.
Babban bankin Najeriya kuma ya ba da ƙofofi, kuma daga damar da shi babban bankin Najeriya ake samu a halaka jama'a. Kaga kenan ya kamata su majalisar dattijai da majalisar wakilai a samu wani gwanzo yi nazarin yadda abin yake cutar da rayuwar bayan Allah, a kawo yadda za a yi wa waɗannan dokoki kwaskwarima. Sam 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 ba tsari ba ne a ce wai kawai mutum ya zo a bashi kuɗi kawai. Kuma irin bala'in tallan da suke yi, kamar kyauta za a baka. Ka san shi kuma ɗan Najeriya Eh, shi ɗan Najeriya akwai shi da son kyauta.
Ko shigo shigo ba zurfi. A'a, na banza dai.
Eh, akwai shi da son na banza. To sai su ga kaman ai na banza ne. To mutum yana ci kuma in ba yana da wannan ilimi na financial literacy yadda zai Ya karɓi kuɗin, ya san me zai yi da kuɗin ba, sai a cinye shi a banza da wofi.
Financial discipline. Haka ne.
Sai a cinye shi a kwalam da makulashi. To kaga kuma ina ranarta. Shi ko irin wannan ana karɓa ne a saka shi jari, a yi wani abin da zai haifar da kuɗin da aka ɗauka bashi don a biya. To wani a irin yanayin 'yan Najeriya, shi idan yana cin wannan bashin yanzu mata zai je ya ƙara.
To, har ka tuna min da wani ɗaya daga cikin bankuna, ba zan faɗi sunan bankin ba duka sai mun musu talla. Wani wanda muke zaune da shi a nan Abuja yana daga cikin kwamitin da suka biya bin bashin da ake bi. Sai suka je wani gari a arewacin ƙasar nan ne. Suka je garin, suka ce ka samu mutumin da ya karɓi bashin banki shekara shekaru bai biya ba. Sai ya samu da shi da matansa, ashe sun sai manyan motoci ne. Na faɗa masarki, na nuna masarki. Manyan motoci.
Ba su sayi motocin da za su kawo kuɗi ba, sai kawai
Na shiga. Mutumin ya rasa yadda zai yi, dole dai ya saki waɗannan motocin da ya saba gano yana barazana da shi da matarsa, ita ma ta shiga yana barazana. To kaga irin wannan, in ba ɗan arewa ba, ba na jin a kudu kila akwai wanda zai iya wannan zaban.
A'a,
To shi kana nufin cewa mu a nan
A cikin 'yan Najeriya, ƙabila bai fi biyu ba zan cire maka. Daga Ibo, ana jin su kaɗai ne ma zan iya cire maka su ne, inda ni mai banki ne zan bashi bashi na kasuwanci shi kaɗai zan iya ba. Amma in ka ba Bahaushe ko ka ba Bayarabe, ka tabbata za a Za a yi bashasha ne da kuɗi.
Sunan ka sorry. Uwan me?
Zai nuna shi yanzu ba ya canja matsayi. In yana da wata anguwar ghetto ne, sai koma ya kama flat.
Haka ne.
Sai a yi fati a tare hanya.
To ba ganin dai haka.
Shi ko Bahaushe zai iya auren mata biyu ma a rana ɗaya, a ce eh, gashi nan yanzu ya zama mai hali.
Wancan faɗakarwa da ka yi amfani da shi, ka ba da shawara ɗazu cewa za a yi amfani da cibiyoyin ibada wajen faɗakar da al'umma, kuma kila a bayan kila a makarantu da sauran cibiyoyi ko wasu majalisi da mutane suke zuwa suna ma hiran banza, abin da ba zai kare su ba.
Ƙwarai da gaske gaske.
Ba ganin idan aka shirya taruka na ƙara ma juna sani ko na faɗakarwa irin wannan, kan ba ganin cewa za a iya samun nasara?
Ai wannan shine ne kalubalen da na bawa ƙungiyoyin al'umma. Maimakon su tsaya sai petition an naɗa wane ba naɗa wane ba, ko su yi ta shirye-shiryen bari a je a ba wani lamban girma don su ba su kuɗi. To da haɗuwa suka yi, zauna su dudduba irin waɗannan abubuwan, su dinga a cikin meeting ɗinsu a dinga sa wata rana da za a shiryar da mutane kan yadda za a dinga wannan financial literacy ɗin, tasarrufin kuɗi.
Matsalolin.
Sannan su ƙungiya, kaga akwai ƙungiyar 'yan goyi, akwai ƙungiyar 'yan keke napep,
Da na taxi da na sauran motoci.
da na Dukkansu suna da ƙungiyoyi.
Duk manyan motoci tifa ne na manyan motoci ne.
To me ya hana su shugabannin wayannan ƙungiyoyin su saka a cikin tarurrukan da suke a dinga cusawa mabiya wannan ƙungiyar ilimi na yadda ake tasrifin kuɗi?
Kila su ma ba su sani ba.
Ka gani? To Allah sa suna jin Ai Allah sa suna jin wannan shirin namu na PMB, domin wannan ita ce hanya.
Ba za ka ba da abin da baka da shi ba.
Wacce za ta ma kashe duk wa'annan hanyoyi na samun kuɗi wanda ba a bisa ƙa'ida ba. Duk wanda zai zo ya laɓe kamar kyauta, wai a baka 100,000 ka ƙara kawai kuɗin ruwa.
Eh, to amma kaga kamar yadda kai ba a cikin bayaninka ina na ba ma ba da kuɗin ne aibu ba, wanda ke karɓan kuɗin shine wanda yake bayi da wancan ɗa'a na sarrafa Amma kana ganin cewa ai kamar taimako suke yi, kamar mai sana'a da taro da sisi ke shigo mishi kullum.
Na sarrafa kuɗi, ba shi da ilimin da zai sarrafa.
Kaga ba wai ya dogara sai ƙarshen wata ba, a'a, taro da sisi suna shigo mishi. Kuma musamman ma a wannan lokaci da ake ƙara ingiza ma'aikatan gwamnati ma kar su zauna kawai su mu albashin zuru, musamman an ma amince legal ne ma ka je ka yi wasu sana'a da suka shafi abinci, noma da kiwo da kayan abinci.
Sosai kuwa. Ni kaina ina aiki, na yi noma.
To kaga irin wa'annan, ai kaga in aka ci gaba da wayar da kan jama'a zai taimaka. Kuma shin kamar ma'aikata misali, wanda nake so shi ma mu taɓo su a wannan majalisa na 'yan jarida a wannan gidan talabijin na PNB, P&B talabijin da ke nan babban birnin tarayya Abuja, ya kamata ma'aikata, akwai wasu irin waɗannan cibiyoyi da suke za a gansu ma'aikatan suna bi office office, kwararo kwararo, lungu lungu na ofisoshi, suna kwaɗaita ma ma'aikata su karɓi irin wannan rance. Su ma ma'aikata na gwamnati suna fa shiga cikin tsaka mai wuya, wato suna mutuwa a hankali, wato suna they are dying in silence saboda irin waɗannan basuka suka musu katutu, su rasa ma irin baka jin akwai wani abu da ya kamata.
Ana samun wasu ma'aikata marasa hankali waɗanda ba su da ɗa'a. Kaga a kowace ma'aikata ta gwamnati, tun daga ƙananan hukumomi zuwa na jiha da na tarayya, ana da daman kafa ƙungiyoyin gama kai, cooperative. Cooperative ɗin nan su kusan saka jari ne kowane ma'aikaci yake yi.
Ƙwarai.
Idan yana da wata 'yar damuwa, biyan kuɗin makaranta, biyan wani gidan haya, ƙungiyoyin nan suna taimakawa.
gidan haya da sauransu.
Kuma su ba kuɗin ruwa ma suke caji ba, sukan ɗora abin da suke kira administrative charges ne, wato shige da ficen da za a yi. To bayan wannan, wani kuma zai zama ba shi da hankali, yan hamham, komai igani yana so. Irin wannan su idan sun zo, za ka ga mutum yana adashi, sai kuma ya karɓi irin wancan.
Yana da cooperative kuma.
Yana da ya ci bashin cooperative.
Kuma sannan sannan sai kuma irin wayannan bankunan ko kuma cibiyoyin kuɗin su zo shi ma ya ƙara wawura.
To, albashin shi sai ya ƙara wawura. To kaga albashinsa ba zai isa ya biya kuɗin cooperative da bashin da cooperative take bin sa da kuɗin adashi.
Kuma kila bai da wani hanya da wasu abubuwa kwabbai suke shigo mishi.
Ba shi da wata hanya ta daban. To kaga in aka yi irin wannan, ni na ga irin wannan. Akwai wani ma ma'aikaci wanda na taɓa saninsa, mun taɓa aiki tare. Shi da ya karɓi bashin ya canja Banki.
banki.
Shi wannan sai da ma'aikatun gwamnati yanzu suka daina ma kowa garanti, sai dai kai ka je kai ka jo kai da banki, saboda da yawa wasu an musu.
Ana samun irin
To yanzu in kuma ka karɓi bashi a wani banki, ba wani bankin da za ka je ka koma masa sai ya ga takardar shaida cewa bankin da ka baro baya bin ka bashi.
Eh, ƙwarai. Saboda irin wancan bayan abubuwan da suka Matsalolin da suka
Saboda irin wancan abun. To gaskiya ya kamata mutane su dinga ma kansu faɗa. Ka sani cewa shi kuɗi ba a karɓansa ba tare da tsari na abin da za ka yi ba. Yanzu misali, lokacin da muka samu ƙarin albashi na Babangida 1993, a lokacin kafin kuɗin ya fito, na je na yi nazari wace buƙata nake da ita a gidana. Da duba a lokacin talabijin ɗina mai farin gari ne.
Black and white.
Eh, sai na ce to shikenan, yanzu kuɗin nan in sun fito zan je in sayi talabijin mai kala.
Mai kala. Kai maka ɗan ɗa na zamani.
Yawwa. Saboda haka kuɗin ina karɓan su da alert ya shigo ina karɓa shagon, dama na riga na yi safiyo ɗina. Na je na karɓo TV na kawo gida. To ko ga albarkar gwamnati mun samu, ga abin da na yi da ita.
Kowa ya amfana.
Kowa ya amfana. Kaga wato dole ne ya zama in za ka karɓi bashi ko in kuɗi ya shigo maka ko irin wannan, baka tsara me za ka yi da kuɗin ba, zai iya zama maka matsala.
irin wannan,
Sai a cinye shi A kwalam da makulashe.
To, da yake da ni da kai duk masu ritaya ne.
Eh.
Me za ka ce da irin waɗannan ma'aikata da in suka yi ritaya suka shiga halin oni yasu saboda babu sana'a, aikin nan suka dogara da shi, kuma duk da gwamnati ta a hukumance, a shari'ance yana da 'yancin yayi wasu sana'o'i, musamman ma noma da kiwo da sauran makamantansu, ko ma sayar da dabbobin ko sayar da kayan amfanin gona ma sana'o'i dai, tunda ake abin da Bature ke cewa value chain, wato akwai abubuwa da mutum zai iya yi a cikin noma da kiwo din masu yawa.
Da yawa.
Wani ma kashin dabbobin ne yake sana'a da me za ka jawo hankalinsu na faɗakarwa don su fahimci?
Wato da farko mutum in ya fara aikin gwamnati ya san cewa kamar yadda akwai ranar mutuwarsa za ta zo, akwai ranar barin aiki. Ba dama a yi aikin ilal abadi. To a fara shirya wa yin ritayar nan tun da wuri.
Ana cikin aikin.
Tun ana cikin aikin. A yanzu misali, ni na yi ritaya watan Disamba 2021, kuma ba a tura ni course na sanin makamar yadda za a yi a ritaya ba sai a watan August, ana sauran wata na. Wato me zan koya a lokacin wanda zai
To kaga kenan su ma hukuman fansho suna da rauni kenan.
Su ma'aikatun ya kamata
Su shirya nasu ma na cikin gida.
Su shirya nasu na cikin gida.
Ko su riƙa haɗa ma'aikata da za su yi ritaya a wannan shekara.
aƙalla tun kana sauran shekara 5 ka bar aiki, a fara tuna maka ranar barin aiki nan na zuwa, saboda mafi yawan ma'aikata
Ko a haɗa na shekaru wanda za su yi bana da wanda za su yi bara da to tun kafin shekara 2 ko 3 sai a haɗa su.
Ai ni ina so in ba da ratar shekara 5 don a fara cusa wa mutum ra'ayi tun ma a lokacin ya dan fara ko Provision ne ko sarin gari ko sarin dabbobi ko wani abu dai ga su nan burjik wanda mutum zai iya yi yana aiki, ba zai shafi aikin shi ba, kuma in Allah ya so sai kaga ya samu abin da zai riƙe kai Da sauƙin Rayuwa.
Da tunanin fa cewa lokacin fa ya zo. Ya samu sa'ida da sauƙin rayuwa. Rayuwa. Dan za ka ga cewa ma'aikata in sun yi ritaya daga aiki, saboda waɗancan basuka da suka ci a lokacin rayuwarsu, sai ka neme su ka rasa. Ma'ana sai ya ga mutum cikin wata ɗaya zuwa shekara guda ya fita hayyacinsa.
Ya fita hayyacin shi. Gaskiya akwai wani wanda ya taba zuwa wuri na lokacin na aiki, yana mun kuka da hawaye akan matsalolin 'ya'yansa da sauransu.
Allah sarki.
Na ba shi haƙuri. To abin da haka ake a hankali ake tafiyar da shi. To a rage kuma rashin gaskiya. Amma yanzu wannan tsari na gwamnati na IPPIS na biyan albashi daga santa ɗaya a cibiya ta tarayya ya rage almundahanan da wasu ma'aikata suke yi na caccanja ranar haihuwansu, wanda yake nuna daga wannan ranar haihuwa shine ake sanin ranar da mutum zai yi ritaya. To wasu sai su yi ta caccanjawa, su ta caccanjawa.
Kuma dole dai sai an zo.
Dole dai sai an zo din. To su daina ɗaukan wato ritaya a matsayin kamar an ba su hukuncin kisa ne. Ya kamata a ce mutum yadda ya san ya fara aiki ya san akwai ran da zai bari.
Wato a fara tanaji dai.
A fara tanadi.
A rage cin bashi don a yi bushasha.
A yi ƙwarai da gaske.
To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, wato Politics and Business Television, da ke nan babban birnin tare Abuja. Kun dai ji yadda muka ɗauko tattaunawa namu akan wannan mauru'i na irin yadda a wasu cibiyoyin kuɗi waɗanda ake kiransu microfinance, ko kuma irin cibiyoyin kuɗin da aka ba su dama su bai wa jama'a rance, kuma ba ma matasa ba kaɗai.
Wato su wa'annan ba microfinance ba ne fa. Su wa'annan
A'a, suna daga cikin masu ba da basukan ai.
Eh, su na microfinance nasu tsarin kamar na bankuna ne. Su wa'annan masu na waya, ka shiga kawai a baka, ba ka'ida.
To ai kan kaji daga bayanin da kai mana, ai ka taɓo ko ina. Yawwa, saboda haka shi yasa ma na shigar da shi, da kuma masu sauraron mu da suke kallon mu sun ji irin bayanan da aka yi a baya, kuma muna fata cewa in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. A Malam Sani Ibn Sale, muna fata za ka ci gaba da bada gudunmuwarka a cikin wannan majalisa kamar inda an neme ka bada gudunmuwar To madalla, a madadin shi abokin tattaunawan nawa Sani Ibn Sale, wanda ya bada gudunmuwarsa kuma ya bada shawarwari, da fatan waɗanda suka ji za su yi aiki da shi, da hukumomin da abin da ya shafa, da al'umma, da su kansu bankunan, su daina yi ma masu ma'aikata musamman ingiza mai kantu.
Insha Allah. Insha Allah ta'ala.
Kai kuma wanda baka da aikin gwamnatin, ka tabbatar kana da sana'a wanda taro da sisi suke shigo maka kafin ka ɗauki irin wannan rance domin ka biya cikin sauƙi. Domin manufar bada rancen da ya taimakawa ne. To idan ko an je garin gyaran gida an cire idanu, ta ga bashi bai amfani al'umma ba, bai amfane ka ba dai al'ummar da ke tare da kai. Da shi yasa za ka ga cewa idan shekaru sun zo, ya saka kansa a cikin matsala, ya saka 'yan uwansa a cikin matsala, kuma a zo ana ce da na sani. To ba mu so a ci gaba da irin wannan da na sani wanda aka ce ƙeya ce. Domin haka ne ma wannan gidan talabijin na PMB ya yanke shawarar tattauna akan wannan al'amari. Wannan ba shine na farko ba, za mu ci gaba da tattauna akan irin wannan al'amari domin ba da gudunmuwar mu, ba da gudunmuwar wannan gidan talabijin na PMB domin tabbatar da ganin cewar an gudu tare an tsira tare domin amfanin al'umma baki ɗaya. A madadin shi Sani Idris Sale ya taimaka aka samu nasarar shirin, ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar a madadin hukumar gidan talabijin na Politics and Business TV da ke nan babban birnin jihar Abuja nake cewa sai wani jikon.